Tattakin neman 'yanci kenan daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar. Yadda dubun dubatan al'umma suka yi cincirindo domin dai nuna murnar su da kuma wato goyon bayan su ga sojoji. Har yanzu dai a jamhuriyar Nijar sojoji na samun wato goyon baya daga al'ummar ƙasar. A ƙasar dai ta Nijar da ke da state guda takwas, wanda kuma za a iya cewa cikinsu akwai babban birnin Nijar ɗin wato Niamey, wanda a nan ne hedikwatar dai masu yaƙin neman 'yanci, musamman ma masu zanga-zangar lumana suka fi yawa. Sai dai kuma za a iya cewa a yau an gamu da wata wato zanga-zangar ta lumana da kuma wato tattaki wanda al'umma ne ke yin sa a ƙasa. Al'ummar dai su da iyalansu suke cincirindo domin dai nuna ma sojoji goyon baya a birnin Damagaram a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai halin da ake ciki a Damagaram ya ba wa mutane mamaki, duba da yadda wato talakawa maza da mata da kuma iyalansu gaba ɗaya suke ci gaba da yin cincirindo domin dai nuna goyon bayan su ga sojoji. Tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum dai, wanda za a iya cewa wasu daga cikin wato magoya bayan Bazoum ɗin suka nuna ɓacin ransu. Sai dai kuma daga bisani 'yan ƙasar sun fahimci cewa sojojin Nijar ɗin sun kifar da gwamnatin Bazoum ne ba don komai ba sai don nema wa ƙasar ta 'yanci. Wanda ake ganin Turawan mulkin mallakar ƙasar Faransa ne ke ci gaba da jagorancin ƙasar. Wato dai za a iya cewa har yanzu ƙasar ta Nijar ba ta da 'yancin kanta kafin wannan kifar da gwamnati. Yanzu haka dai ana ganin cewa ƙasar China wato sun ƙulla yarjejeniya da ƙasar ta Nijar, wanda kuma za a iya cewa sojoji wato da dama ne suka amince da wato yunƙurin na ƙasar China. Yanzu haka dai al'ummar ƙasar da dama sun fara fahimtar cewa sojoji sun zo domin ceto ƙasar ne daga hannun Faransa. Sannan kuma sojojin ƙasar ta Nijar dai na samun goyon baya daga ƙasashen duniya irin su Rasha, Burkina Faso, Mali da kuma wato Gini. Suna ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da ke bawa ƙasar ta Nijar goyon baya. Babban dai abin da ya ƙara ma wannan juyin mulki na Nijar armashi da kuma ƙarfafa ma sojojin gwiwa, wato shine yadda al'ummar ƙasar ke ci gaba da nuna masu goyon baya da kuma yin cincirindo. Kamar dai yadda kuke gani a jikin wannan ɗauka, shi ma wasu mutane ne wato a birnin wato Damagaram a yau ɗin, wanda suka gudanar da babban taro wanda kuma suke nuna goyon bayan su ga sojoji. Sannan kuma tattakin an masa suna da cewa wato tattakin neman 'yanci. Da dama dai daga cikin al'ummar ƙasar dai yanzu haka suna nuna ba gudu ba ja da baya. Sannan kuma ba za su ƙara yi wa ƙasar Faransa biyayya ba. Ƙasar Faransa dai a gefe ɗaya ta musanta zargin cewa za ta janye jakadanta da ma sojojinta, inda ta tabbatar da cewa suna nan akan aniyarsu ta ci gaba da zama a cikin Nijar. Sannan kuma Emmanuel Macron, shugaban ƙasar ta Nijar, ya tabbatar da cewa sojoji ba za su iya fitar da su ba. Wannan dai shine babban ƙalubalen da sojojin ke fuskanta yanzu haka a Nijar ɗin. Kasancewar ƙasar ta Faransa ta tabbatar da cewa ba za ta fita ba sai in shugaba Muhammadu Bazoum ne ya buƙaci haka. Bazoum ɗin dai da ke ƙarƙashin kulawar sojoji, ana ganin babu wani lokaci da Bazoum ɗin zai ce sojojin Faransa su fita. Kasancewar a yanzu haka dai ƙasar ta Faransa ita kaɗai ce ke goya ma Bazoum ɗin baya. Sai kuma ƙungiyar ECOWAS da ke fafutukar ganin sojoji sun ajiye muƙamansu kuma sun dawo da Bazoum. Matsayar dai wato sojojin ƙasar ta Faransa da ma shugaban ƙasar shine ba za su fita ba sai Bazoum ya ba su dama. Mutane da dama dai na ganin cewa kawai Faransa ta kawo wannan hanya ne domin dai wanke kanta daga zarge-zargen da ake mata na mamaye ƙasar ta Nijar. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum. Ana dai ganin al'ummomi kamar yadda kuke gani suka ci gaba da fitowa kuma suka ci gaba da yin cincirindo. Wato babban abin da yake burge mutane da kuwa duniya wanda za a iya cewa yadda al'ummar ƙasar ta Nijar suke shiga da tutar ƙasar, ma'ana dai kyakkyawar shiga. Wannan kuma shiga suna yin ta ne da kayan gida wato na ƙasar ta Nijar da kuma tutar Nijar ɗin. Hakan dai na burge matuƙar mutane, inda suke ganin cewa wato al'umma dai na ci gaba da goya ma sojoji baya, sannan kuma hakan yana ƙara razana ƙasar Faransa. Sannan kuma yana karyar da wato gwiwoyin Turawan su tabbatar da cewa ba za su iya komai da ƙasar ba.